أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komi ba sai don tunasarwa kan ababe da suka shafi wato masail da suka shafi addininmu na musulunci. Kamar inda muka alkawuranta wato jiya, akwai wani ɗan tsokaci da za mu yi akan ɓaɓatu da ɓarna da ɗaya daga cikin wato jahilan prof wato ya yi na ƙunduma ashar wato malaman hadisi, na cin mutuncin malaman hadisi, wanda duk wanda ya san yaran nan za ka ga yayi wannan abin ne, wato yayi wannan zagin, yayi wannan zagin da cin mutuncin wato sabila da jahilci ne. Yara ne wanda asalan wallahi ba su da alaka da ilimin addinin musulunci, ba su da alaka da shi. Shi yasa daga duk lokacin da za su buɗe baki su yi magana akan abin da ya shafi musulunci, za ka ji wato kwaɓa za su. In dai sun buɗe baki magana ɗaya, biyu, uku da ta shafi addinin musulunci, wato za ka samu kwaɓa da hayaniya wato za su yi. Ba su da alaƙa da koyarwar musulunci ko ta kusa ko ta nesa. To shi wannan ɗaya daga cikin jahilan prof ya narko a sharwa malaman hadisi, wanda za mu lissafa wa'annan malamai da ya zaga insha Allah. Kamar yadda na faɗa, mutane ne wanda ba su da alaƙa da abin da ya shafi wato addinin musulunci. Shigan wato bultu suke yi wa addinin musulunci. Dukkan su wa'annan guda uku yara jahilai na garin Bauchi, babu wanda zai buɗi baki wato ya maka bayani akan abin da ya shafi musulunci face ka ji wato 90% kwaɓa yake. Kowa dai ya ga kusan abubuwan da suka ringa yi na jahilci, abu ƙarara wanda ƙaramin ɗalibi ya kamata a ce ya san shi a musulunci. To kowa ya ga abin da suka ringa yi a cikin Ramadanan nan. Su a irin haukansu da rashin tunani sun zata wato fatawa kawai ka nemo wani kasa a gefe a taro takardu ya dinga karanta. Wasu sun zata haka malamanmu suke yi. Su a iya tunaninsu kawai malamanmu sukan ɗebo yara ne su saka a gefe a ta karanta musu yi ta ɓaɓatu. To kusan haka suke. A cikinsu ne ba aka samu wani sabila da jahilci da rashin fahimtar addinin musulunci, ya ce idan ka ce kowane irin hoto haramun ne, to ai Allah shi ya fara yin hoto. Wai me dalili? Allah ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami wa yusawwirukum fil arhami, wai Allah shi ya fara ɗaukan hoto. Yanzu dan Allah, idan ba mutum mahaukaci wanda kwakwalwansa ba ta juya ba zai kawo irin wannan dalilin a irin wannan bigire? To dukansu idan ka ɗebe su haka zaka abin nan. Shi dai wannan wanda ya wannan katobaran shine kuma ya taɓa cewa a haƙiƙa ne, a zahiri ne muke mu bayin Allah, amma a haƙiƙa mu bayin Annabi Muhammadu ne. Sai yake cewa ba an ce muna salati wa Annabi Muhammadu ba, wai miye salati? Ai salati ai bauta ne. A irin haukansa da jahilcinsa, wai ai salati hauka ne. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato yakan yi addu'a, yakan yi salati waɗanda suka zo da sadaka. Nan ma sai ka ce Annabi Muhammadu yana bauta musu kenan? Sai ka ce yana bauta musu? Ga hadisi a cikin Bukhari da Muslim, Abdullahi bin Abi Aufa ya ce babana da ya zo wa annabin Allah da sadaka, sai manzo Allah ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa. Kina irin jahilcinka sai ka ce wato Annabi Muhammad yana bauta musu? Da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, da Allah ya ce da shi da mala'ikun suna salati wa annabi, wato abin da kake nufi suna bauta masa. Kaga irin wannan, idan da ƙasa ce wanda take da dokokin magana akan addinin musulunci, bai dace kwata-kwata a bar shi tsohon baki addinin musulunci ba. Wannan abin da ya kamata ya kasance shine cikin 'yan sauraro. To wallahi kusan haka suke duka ga baki ɗaya. In dai suka zauna, in ma su yi ƙarya, in ma su yi wato jahilci, in ma su yi kwaɓa. Zai yi wahala su kawo maka wani abu wanda ya kasance wato yana kunshe da wato da ilimi, yana kunshe da ma'arifa. Za mu sanya zagin da ya yi, sannan za mu ba shi kyakkyawan ansa a kai. Ga maganan da ke faɗa.
Amma a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zagi mahaifansa, kai kuma kawai ka zauna kana ce ai sun ce a littafi ne, a littafi. Allah ya tsine ma wanda ya inganta. Duk wanda ya yarda da wannan abun ya cika tacaccen tsinannen Allah. Amma a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zagi mahaifansa, kai kuma kawai ka zauna kana ce ai sun ce a littafi ne, a littafi. Allah ya tsine ma wanda ya inganta. Duk wanda ya yarda da wannan abun ya cika tacaccen tsinannen Allah.
Abin da ke faɗa shine wai a zauna a zagi iyayen annabi, wai ka ce ai, sai ka ji ana cewa wai a littafi ya zo, ai a littafi ya zo. Wai Allah yake cewa to Allah ya tsine wanda ya inganta, wai duk wanda yadda da shi cikakken tsinanne ne. To a takaicen takaitawa, kai ne babban tsinanne da kai ƙoƙarin karyata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ne babban tsinanne. Gabanin mu bashi ansa wanda ta dace da shi, zan yi mukaddima wato guda biyu. Na farko, bari mu fara da sauraron wato Sheikh Albani, Muhammad Awwal Albani Zaria. Za mu saurare shi akan abin da ya shafi shi wannan matsalan da suke ƙoƙarin yi mana sharri. Ita wannan matsala wato da suke ƙoƙarin wato cewa mu muke faɗa. Idan muka saurari Malam Albani, sannan kuma sai in biyo da tsokaci na, sannan sai mu yi raddin maganarsa insha Allah.
Yanzu muna nan muna karatu a nan ko? Wasu za su watse karatunmu na Sahih Muslim don za mu zo hadisan da ke magana iyayen annabi suna wuta. Amma kaga har yau ba a taɓa karatun ba a makarantar nan tun da ake. Gaban da a yi karatun ma kaf yau wajen shekara 15 da aka yi karatun a Ahkamul Jana'iz, a cikin karatun a Ahkamul Jana'iz abin ya zo. To amma ana nan cikin Sahih Muslim ɗin nan, a nan cikin Kitabul Iman za a zo kan hadisin. In aka zo kuma haka za mu karanta, mu fassara, mu ji menene malaman sharhi suka ce. To za ka ga cikin ku wani zai zo ya ce, "To Allah malam, da dai an zo irin hadisin ta da Allah munafikin Allah dan bid'a yayi tasiri a kanka." Abin da aqidan mu ta hukunta sai mun faɗi. Wannan hadisin yana daga cikin hadisan da da yawa daga waɗanda sai ka eh to amma dai da irin waɗannan hadisan a bai kamata a karantar da su ba, sai a ce a ba fa kawai zuwa aka yi aka kwafo hadisan aka ce jama'a ku zo akwai karatu ba. Yanzu karatu ake ta yi, ana nan za a zo kan wannan karatu. Yanzu yau wajen makon mu, kwanan mu nawa, wajen makon mu biyu ko uku muna karatu akan Isra'i da Miraji. Ba ka son wannan karatun, to ya za a yi? Ba za a tsallake shi ba. Shine bambancin karatun littafi.
Na'am, a takaicen takaitawa, wannan maganan Sheikh Albani wato Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, kusan a kanta muke. Da farko, abin da ya shafi wannan matsala ta iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wato matakin da muke kai a kai shine abu na farko, matsala ce wato ba matsalan da za a riƙe ta wato maganan yau da gobe ba, ba matsala ce da za a takace na ce a kanta ba. Me yasa na ce ba matsala ba ne da ba za a ta ce a kanta ba? Abu na farko, ba ina irin fahimtar mutane da suke cewa ai wato matsala ce wanda kaman ba ta da amfani, a matsala ce wanda ba ta ma cikin rukunnan musulunci. Dan na ji wani da sunan suna shi ma wanda ya fito yana cewa matsala ce wanda ba ta cikin rukunnan musulunci. Eh, zahirinta ba ta cikin rukunnan musulunci, amma batininta tana cikin rukunnan musulunci, kai ne baka fahimta ba. Daga cikin rukunnan musulunci akwai imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Imani da Annabi Muhammadu kuma ya ƙunshi tasdiquhu fi ma akhbara.
Gazgata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Idan da za ka gazgata manzon Allah a cikin duk abin da ya kawo labari, sai ga wani abu guda ɗaya ka ƙaryata shi a kai, kai ba musulmi ba ne, ka tashi aiki. Da haka matsalan a ce wai bata shafi ko rukunnan imani ko cika-cikan musulunci ba, a zahirin tabbata shafa ba, amma a batsininta tana da alaƙa mai ƙarfi da wato rukunnan musulunci. Tana da alaƙa mai ƙarfi da rukunnan musulunci. Kamar yadda na faɗa, idan ka gasgata annabin Allah cikin duk abin da ya zo da shi, ka ware wani abu ka ƙaryata shi a ciki, to ka bar addinin musulunci. Hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'udin, wato wata mata ta zo gurinsa, wato ana ce mata Ummu Yaqub, ta ce balagani annaka la'anta kaita wa kaita. Ta ce labari ya zo min akan cewa ka la'anci wance da wance da wance. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce ya ba zan la'ance su ba, alhalin annabin Allah ya la'ance su, kuma abin yana cikin wato littafin Allah. Su ne wato masu ƙarin gashi, masu bille da masu ƙara gashin da masu zuwa a ƙara musu. Sai take cewa to aini na karanta Alkur'ani kuma daga farko har ƙarshe, amma ban ga wannan la'anan da annabin Allah yawa masu ƙarin gashi da masu bille ba. Ibn Mas'udin yake cewa da kin karanta littafin Allah da kin gani, yana nan a cikin littafin Allah. Shin baki ji Allah subhanahu wata'ala yana ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu? Duk abin da annabin Allah ma ya zo muku da shi, fakhuduhu, ku karɓe shi, wa ma nahakum anhu fantahu. Shin baki ga wannan a cikin littafin Allah ba, cewa duk abin da ya hane ku ku hannu, ya zo muku da shi ku wato ku karɓa? Baki ji wannan ba? Kenan cikin rukunnan imani akwai karɓan duk abin da annabin Allah ya zo da shi. Sabawa abin da annabin Allah ya zo da shi kafirci ne, fita addinin musulunci ne. Da haka zancen cewa a cewa bai da alaka da addinin musulunci, ai bai da alaka da rukunnan imani, a wato ƙarancin bincikenka ne. Yana da alaka mai ƙarfi da rukunnan imani, domin ƙaryata annabin Allah kafirci ne. Annabi ya faɗi magana, kai ka zo da ra'ayinka ka karkatar da shi ko ka ƙaryata, to wannan fa kafirci ne. Da haka ni a fahimta ta ba mas'ala ba ce da za ta zamanto na yau da gobe, amma kamar yadda Sheikh Albani Zaria rahimahullah yake cewa idan an zo karatu, karatu ya zo gurin a yi bayanin ta yin da take, yin da annabin Allah yake nufi, to wannan akan shi nake. Babu wani wanda za mu ji tsoron mu fassara masa hadisin, mu masa ƙarin baƙi, ko da zai yi zagi ko da zai yi cin mutunci. Duk wanda zai zo ya ɗaga ka akan ma'anan zahirin hadisin nan, wala kame kamen shi zai je ɗora ka, kowaye kame kamen shi zai ɗora maka. Sai da bai da salaf, bai da magabaci akan wannan magana. Magana ce ya sharo da kwakwalwansa. Duk wanda zai kawo maka wani terminology ko wani murɗa-murɗace masa ya nuna mun shi a littafi, bai sai nuna maka a littafi ba, ba zai nuna maka shi a littafi ba. Da haka idan karatu ta zo kan matsalan sai a daddale ta. Alhamdulillah, duk wanda ya koma ya saurari karatun Dr. Sani, wato na littafin Al'ubudiyya, da ya zo kan wannan matsalan ya yi fashin baki a kanta. Kuma shi ma irin bayanin Albani Zariyan nan yayi, ya ce lokacin da aka zo karatu ba wani wanda za a ji tsoro, sai a fito a yi bayaninta, sai a fito a yi bayaninta. Yawa, amma in ba haka kawai ba a ɗauko matsalan, ba abin a ɗauko ta ta tattauna ta ba ne, ba abin a ɗauko ta ta tattauna ta ba ne. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, idan ka ɗauki masu ƙaryata waɗannan hadisai na iyayen annabi, kuma musamman waɗanda suke mana sharri akan cewa mu muka zagi iyayen annabi, idan ka ɗauki masu ƙaryata waɗannan hadisan, nau'ukan mutane kamar haka ne. Na farko akwai 'yan tatsi ne, su ne za ka ji suna fitowa. Na ga daga cikin malaman su ɗaya, biyu, uku sun fito suna wato ƙaryatawa. To dama kai ɗan tatsi na a gurin mu kai arni ne. Ba ma wannan hadisin ba, asali hadisan annabi ga baki ɗaya baka yadda da su ba. Asali hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baka yadda da su ba. Da haka dan ka zo ka ƙaryata wani hadisi wanda ka samu wasu munafukai kuka haɗa kai a kai, to ai ba abin mamaki ba ne. Abin ba abin mamaki ba ne. Da haka nau'i na farko wanda suke ƙaryata wannan hadisan Na iyayen Annabi zaka samu a cikin 'Yan Tatsine ne. In ma 'Yan Tatsine mabiya Buba Marwa, wanda kwanaki mun ji wani ya fito yana bashi kariya, ko kuma 'Yan Tatsine mabiya Abdul Jabbar. Mabiya Abdul Jabbar su ma kusan da yawa, ko in ce kusan mafi yawancin hadisan annabin Allah sun yi watsi da shi. Ya soke Bukhari, ya ci mutuncin Bukhari, ya soke Muslim, ya ci mutuncin Muslim, ya soke Musnad na Imami Ahmad, ya ci mutuncin Imami Ahmad, ya duk wasu manyan malamai na hadisi. Kusan Abdul Jabbar sai da ya foli, ya yi watsi, ya ci mutuncinsu, ya nuna su ba komai ba ne a duniya. Da haka su ma dan sun karyata irin wannan hadisin ba abin mamaki ba ne. Sai kuma ka dawo 'yan ɗarika Tijjaniya. 'Yan ɗarika Tijjaniya su ɗin ma kuma da ka samu ko da sun yarda da wasu hadisai dama, su kuma akwai hadisan da in bai dace da mazhabinsu da ra'ayin ɗarikansu ba su kan yi watsi da shi. To amma na afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd? Inda za ku karyata hadisin da Muslim ya rawaito akan yayan Annabi, to me yasa ku ɗauko hadisan da Muslim ya rawaito akan sallah, akan zakka, akan hajji, akan biyayya wa iyaye, akan sifofin Annabi, akan kaunan Annabi? Me yasa za ku ɗauko su? Inda za ku ga wani hadisi tabbatacce a cikin Muslim, za ku yi watsi da shi ku ɗauki sauran. To me yasa ku ɗauki sauran? In kun ce ai Muslim ne ya fito da shi, to wannan ma ai Muslim ne ya fito da shi. To za ka samu kusan suna cewa a baki su ne masoya annabin Allah. Na rantse da Allah ƙarya suke. Annabi a baki ne, shehu a zuciya. Idan ka lura wannan matsalan, ba waɗanda suka fi tattauna ta kamar 'yan ɗarika Tijjaniya. Ko yanzu wannan ba abin kunya ba ne ku siyasantar da annabi? Ba abin kunya ba ne? Ta ko ta ina sun fito suna ƙarya, suna an zagi annabi, an kafirta iyayen annabi, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu dan Allah za ku yi yin haka wa mahaifanku, ku siyasantar da su? Za ku yi haka? Su babban abin da suka fake shine na farko shehunansu, ba ma yin shehunansu, ba ruwanmu da Tijjani, ba ruwanmu da Inyasi, ba ruwanmu da Kashabandi, duk wa'annan shehunan ƙaryan ba ruwanmu da su. Maimakon su ce muna ƙin wa'annan shehunan ƙaryan, sai su ce ai muna ƙin annabi. Alhalin mu fa cewa muka yi komi za ka yi na ibada, komi za ka yi na addini, ka koma kai koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muka ce sallah kai irin ta annabi, azumi kai irin ta annabi, kai irin na annabi, zakka irin na annabi, sa sutura kai irin na annabi, rayuwanka ka koyi da irin na annabi. Amma kullun yan iska faɗa suke yi da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma sun cika duniya kan cewa su ne masoya annabi, su ne masoya annabi. Ku rasa wanda za ku siyasantar sai Annabi Muhammadu. Daga yanzu su ce ana kin annabi, ko su ce an zagi annabi, ko su ce an zagi yayan annabi, ko su ce an zagi wato 'yan gidan annabi. Yanzu dan Allah wannan ba cin mutunci annabi ba ne ku siyasantar da shi, ku mai da annabi abin siyasa? Ku kun san da mu da ku idan an auna inda za ku yi kanku adalci, wallahi mun fi ku san annabi, mun fi ku kusanci da annabi, mun fi ku kusa da maganganun annabi. To amma sabiya da tsiya da fajirci da iskanci, yaga suna ce mana wai mu ne makiya annabi, su ne kuma masoya wato annabi. Kaga wannan wato tun daga nan zaka gane mutane ne wanda babu Allah a ransu, ba kuma addinin musulunci ba ne a gabansu, ba addinin musulunci ba ne a gabansu. Abin da ke gaban su ne wa'annan shehunansu na ƙarya. Wa'annan shehune na ƙarya mu ba mu imani da su ba, ba mu yadda da su ba, shine laifin mu. Ba mu yadda da Tijjani ba, ba mu yadda da Inyasi ba, ba mu yadda da wa'annan tarukucen da ake taro su ba, ba mu yadda da su ba. Wannan shine babban laifinmu a gurinsu, shine babban laifinmu wato a gurinsu. Da haka muna muku nasiha da ku fito ku ji tsoron Allah, ku nuna wa mutanenku, ku nuna wa mabiyanku wato asalin tafiyanku, ku nuna musu asalin miye kuke tafiya a kai. Amma ku laɓe da annabi kuna kife kansu, wallahi wallahi tun a nan duniya sai Allah ya maganin ku, tun a nan duniya sai Allah ya maganin ku. Ba ku da magana da ku ce ana kin annabi sai ku ce an zage yan annabi. Alhalin Allah yana ta nuna aya a kanku, Allah yana ta nuna ayoyinsa a kanku, akan ku ne makiya annabin nan. A bakin ku ne ake samun waɗanda suke zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
A gurin ku ne, a ɗarikan ku ne ake samun masu cin mutunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu a cikin wannan yan iskan yaran, a cikin su ne fa aka samu wani yana cewa wa Annabi kankanin bawa. Yanzu wanda zai cewa Annabi kankanin bawa yana da bakin da zai fito ce an rena Annabi? A cikin su ne fa aka samu wanda ya kawo salatin wani katon banza ya ce ya fi na Annabi. Yana zara ido ya fito yana cewa ta fi na Annabi biyu da aniya. Amma ɗan iska fasiki mutumin banza, wai kuma wai shine yanzu ya fito yana cewa wai ana zagin iyayen Annabi, ana cin mutuncin iyayen Annabi. A cikin ku ne aka samu wanda ya ce da Annabi Muhammadu zai zo wannan gurin, zai ce sai mun tattake shi akan Inyas. Amma da yake ku mutanen banza ne, fasikai ne, babu Allah a ranku, siyasa ne ta duniya da neman duniya da kuma kifa kan jahilai shine a gabanku. Kullum an zagi Annabi, an ci mutuncin Annabi. To wannan fasikin yaron fajirin ya zo yana tsine wa malaman musulunci. Shi a iya tunaninsa wato mu ya zaga, shi a iya tunaninsa wa'annan malamai, to ba mu ka zaga ba. Ya Allah, idan mu muka ce iyayen Annabi suna wuta, ya Allah, tsakaninmu da 'yan bid'an nan, ya Allah, ka mana hukunci tsakaninmu da su, ka tsine wa mai ƙarya, ka lalata shi, ka cire albarka a rayuwansa. Ya Allah, idan har muka kai iyayen Annabi wuta, muka ce su ‘yan wuta ne, ya Allah, ya Allah, tsakaninmu da mu wannan mutanen ka hukunci tsakaninmu da su. Iya imaninmu Annabi ya faɗa kuma ya zo mana a hanya ingantacciya, kuma dole mu tabbatar. Abu ɗaya za ku yi ku hana mu aiki da wa'annan hadisan. Na farko, a ilmance ku nuna mana rashin ingancinsu. A ilmance ku nuna mana rashin ingancinsu. To in kun yi wannan, kun yi maganinmu. Ba su inganta ba da dalilai na ilimi, da ƙa'idodi na malaman hadisi, da ƙa'idodi na wato jihabiza da suke tafiya a kai. Idan kun yi haka, kun ci nasara akan matsala. Ku nuna mana shi ingancin. Amma na ba ku nuna mana rashin abin nan ba, to ba wani ƙato da ya yi sai zara ido ya hana makarantu hadisin nan. Ba a haifi ubansa ba wallahi. Ba a haifi wani uban wani wanda zai hana makarantu hadisin nan ba, wallahi ba a yi shi ba. Yawwa, mu ba za mu karyata annabin Allah don wani jahili ya yarda da mu ba, ba za mu yi haka ba. Na ji wasu da abin nan, ban san wani labarai da ake kawo ko sarkin musulmi ya ce kaza kaza, zai sanya kaza kaza, to sai ya sa a kona Sahih Muslim, ya sa a kona Sunanul Kubra na Baihaqi, a kona Musnadul Imami Ahmad a Najeriya, a kona shi, a kona Mustakhraj na Abu Awana ala Sahihaini, a kona shi ala Sahih Muslim, a kona su. Amma ma dama wa'annan hadisan suna cikin littafan nan, to wallahi mun zo karatu sai mun karanta su. Kun jima ba ku ce mun zagi yayan annabin Allah ba, Allah zai mana hukunci tsakaninmu da ku. Amma wallahi sunnan annabin Allah ta bayyana, ta tabbata, ba a yi wani tsinanne da isa hana mu karanta ta a Najeriya ba, wallahi babu shi, babu shi. Idan da misali ma mu a ce ku yan ɗariƙa Tijjaniya iya tsakaninmu da ku wannan matsalan ita ce dama da sauƙi. To hadisai da yawa wanda muke karanta muka imani da shi kuma ba ku yarda ba su ba. Kai, ayoyin Qur'ani da yawa da muke karantawa muke aiki da su ba ku yarda da su ba. Ko a gurin ku annabin Allah ya san gaibu. Mu kuma a fahimtar ma annabin Allah bai san gaibu ba. Me dalilin mu? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ka ce wanda ke cikin sama, sammai da kassai, faɗa ba wanda ya san gaibu sai Allah shi kadai. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Sai Allah ce walau kuntu a'lamu al-ghaiba. Ka faɗa da ni Annabi Muhammadu na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita alkhairi a gare ni, wa ma massani su, da mummuna bai shafe ni ba. Kenan ban san gaibu ba. To mu a haka muke tafiya. Kaga anan mun yadda da Qur'ani, kun karanta ayan Qur'ani. Me yasa ba ku kira sarkin musulmi anan ma ya hana mu karanta waɗannan ayoyin ba? A gurin mu Annabi Muhammadu mutum ne dan adam kaman kowa gurin halitta, amma yafi kowa daraja gurin matsayi. Gurin matsayi yafi kowa girma, yafi kowa daraja. Rasulullahi laysa lahu mathilun wala kufu'un lahu fil alamin. Lahu aydin ala kulli al baraya bihi khatama al ilahu al mursalin. Fanahari duna naharika ya khalili la anta ahabbu indal mu'minina. Gurin matsayi da manƙaba da martaba da girma yafi kowa, amma halittansa ɗan adam ne, mutum ne.
Yana ci, yana sha, yana zuwa bayan gida, yana bacci, ana yi masa rauni, yana aure, yana mantuwa, yana saki, yana saki. Wannan mun yi imani da cewa faɗin Allah sun qul innama ana basharun mithlukum, ka ce ni mutum ne kwatankwacin ku. Qul subhana rabbi hal kuntu illa bashar rasula. Ka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ni ba kuwa ba ne face dan adam, dan aikan Allah. Me yasa ba ku kai gurin sarkin musulmi ya raba wannan musun ba? Ko a gurin ku salatul fati, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fati lima ughliqa, tafi alqur'ani sau 6000, tafi ma salatin annabi. Mu kuma a gurin mu annabin Allah ya ce kulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammad, kamar yadda zo hadisin Abi Humaydin Sa'id a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Sa'id al-Khudri a cikin Bukhari da Muslim, Abdurrahman bin Abi Layla, hadisin Ka'ab bin Ujra a cikin Bukhari da Muslim da sauran littafan hadisi. Annabi Allah ya koyar da mu salatul Ibrahimiyya. Me yasa ba ku je gurin sarkin musulmi ku ce ya raba tsakaninmu da mu da ku ba? Da haka in shi ma da gaske mai martaban ya shiga tsawonku, to lallai ya ji fa ya koma gefe, wannan ba nashi ba ne. Rikicinmu da ɗan ɗarika Tijjaniya da wasunsu da 'yan Shi'a, duk wanda ya shiga fa sai ya sha kunya, duk wanda ya shiga ƙarƙashin kaskanci. Da haka ba ruwanku da mu, ku bar mu da mu da su, faya fo faya, ku bar mu da mu da su. Yawwa, kowa ya baza hajansa, kowa ya baza hajan shi, a ga da mu da su wa yake cin nasara. Domin yanzu su sun san ɗarika ta yi kwantai, ba a shiga. Yanzu na ciki ake ƙoƙarin dannewa kar su fita. Afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun. Su ne za su ci nasara. Yin da jama'a suke da fasharin da suke yi, domin yanzu ba abin da rage musu sai sharri. Ba aya ba hadisi sai sharri, ba aya ba hadisi sai sharri. Duk da sharrin da suke yi da ƙarerayi da suke yi, ba kuma shi fa yake hana mutane da suke iqbali akan sunna ba, ba shi ya hana mutane wato suna dandazon fahimtar mu, suna karɓan abubuwan da muke kawo musu ba. To wannan jahilin yaron, jahilin prof da jahilci da molanka, ya ce duk wanda ya ce hadisin ya inganta, Allah ya tsine masa albarka. Wanda suka kawo, Allah ya tsine musu, ya tsine. Wato tsinuwan tana kanka, kai ne tsinanne, kai ne tsinanne da ka karyata abin da annabin Allah ya zo da shi. Wani hadisi na inna abi wa abaka finnar ya zo a cikin Bukhari, ya zo a cikin Muslim. Daga cikin waɗanda suka cire shi a sahun gaba akwai Imamu Muslim, wanda mun san matsayin Sahihu Muslim, shine littafi na uku a gurin musulmai, shine littafi na uku a gurin musulmai masu bautan Allah. Kana cire Qur'ani, kana cire Sahih Bukhari, sai Sahih Muslim. Shi yasa wasu ma suna ga in dai gurin tsari ne, Sahih Muslim ya fi Sahih Bukhari. Tashajara qaumun fil Bukhari wa Muslimin wa qalu ayyu zaini. Wato wasu baituka da wani yake cewa, ya ce idan dai wato husnul sana'a ne, husnul sana'a, wato Muslim ya ƙetare Bukhari, amma gurin inganci Bukhari ya ƙetare Muslim. Da haka Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin. Kai wannan jahilin furub da ka zo kai tsinewa a sahun gaba, wanda ka fara tsinewa, ka tsine wa Imam Muslim a cikin sahih nashi. Kuma akwai wani magana da suke cewa wai a cikin isnadin akwai Humaidu kaza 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 kaza. To wannan magana ce ta jahilci, cewa wai shi Humaidin nan bai inganta ba, kaza kaza kaza. Na ba da goron gayyata, duk wanda ya kai mu tattauna da shi, in ya isa, wanda ya isa mu tattauna da shi, to ya fito mu yi dirasan isnadin hadisin. Ni na ce isnadin ya inganta tun daga kan waɗanda suka rawaito har kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Magana ce ta Annabi Muhammadu. Da haka wanda ya isa ya ga ya shirya cewa wai ai Humaidi yana da matsala cikin isnadin, to ya sa mana lokaci mu tattauna. Duk wanda ya isa, ba wani ɗan jigari jigari ba. Dan mu yanzu ba sau'in abin har ta kuma larura ne yake sa muke kula ku, amma wallahi mu ba sau'in ku ba ne. To amma a babin larura ire-iren kun za mu iya zama da ku, amma ɗaliban ku ko wasu wanda suke ƙasa da ku ina, domin da mun yi karatu sukan turo wasu yaran su wasu mana raddi, wasu sun zata za mu tsaya muna sa'in sa da waɗannan yaran da suke turowa ne. A kuma a babin laruri ne muke kula ku, a babin laruri ne muke kula ku. Da haka cewa wai Hammadu na cikin kaza kaza, wannan hadisin isnadin sa bai da wata matsala. Ba a samu wani malami a cikin malaman hadisi waɗanda suka yi aiki wa Muslim wanda suka ce hadisin nan bai inganta ba, babu shi. Ba a samu wani cikin malamai wanda suka ce hadisin nan bai, babu shi. Shi yasa na ce maka duk wani malami da zai fito ya karkatar maka wannan hadisin, sai dai ma molanka, sai dai ma molanka. Kuma na rantse da Allah, duk zagin mutum da iskancin shi, wala bai sai karanta, bai sai hana mu karanta abin da muka imani da shi ba. Dan na ji wasu daga cikin wasu ma zaka samu yan comedian ne, wasu zaka samu yan wasan Hausa ne, fasikai, fajirai, wanda su tsayuwa kawai akan aikin saban da suke ya isa ya kai su wuta. To su ma sun fito suna zage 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 zage, har ma suna cewa a fito a kashe, a kashe. To ku kashe sai me? Ku kashe sai me? Amma na rantse da Allah, ba a yi wani tasirin wanda hadisi zai tabbata wani ya hana mu karanta shi ba. Ba a haifi uban sa wallahi a Najeriya. A dai kasa irin tamu ta Najeriya, ba a haifi uban mutumin da hadisi zai tabbata ya hana mu karanta shi ba, wallahi ba a haife shi ba. Da haka Imam Muslim ya fitar da hadisin. A layi na biyu, Imam Abu Dawuda As-Sijistani shi ma ya fitar da shi a cikin sunan nashi. Wato haka nan wato Imamul Jurqani shi ma fitar da shi a cikin littafin shi Al-Abatil wal Malakir. Kaga wannan duk ka tsine musu albarka. Al-Jurqani, Al-Abatil wal Manakir. Sannan Imam Ahmad shi ma cire hadisin a cikin Al-Musnad nashi. Sannan akwai Abu Awana, shi ma cire wato nashi Al-Mustakhraj nashi da yi Sahih Muslim. Sannan akwai Ibn Hibban, shi ma ya cire a cikin Sahih nashi. Kaga duk tsinuwan da kai da wa'annan malaman kake abin nan ɗinsu. Sannan Ibnu Manda ya cire shi shi ma a cikin Kitabul Iman. Abu Ya'ala ya cire shi wannan hadisin "Inna abi wa baka finnar" a cikin Musnad nashi. Imamul Baihaqi ya cire shi a cikin Sunanul Kubra, sannan kuma cire shi a cikin Dalailin Nubuwa da sauran waɗanda suka ciro hadisin. To kana ga duk wa'annan kafi su san annabin Allah, duk wa'annan kafi su fahimtar musulunci, duk wa'annan ba san abin da suke ba, kai yau kai ne ɗan iska ka san abin da kake yi. So wallahi ba wani ɗan iska da ya isa mahayana mu karanta wannan hadisan. Amma kamar inda na faɗa, haka kawai ka zo ka zauna ka ɗaukawo matsalan, a'a. Amma karatu ta zo a karanta, a dandale, a yi bayani wa mutane. Wanda kamar inda na faɗa muku, wanda ke neman cikakken ƙarin bayani akai ya koma karatun Dr. Sani, ya yi cikakken bayani a karatun shi na ubudiyya. Amma kawai mutum ka zo ka zauna a jahilta ka ce mana a ai su ahlul fatara ne, kaza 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 ne, menene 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 menene. Wannan ba ahlul fatara ba su ba ahlul fatara ba. In ma kuma ahlul fatara ne, idan ka ce kuma ahlul fatara ne, shi ma akwai ansoshi da malamai sun bayar akan wato matsalan bitafsir. Magabata ba su da abin nan. Da haka Junaidu, ga wanda ka tsine musu. Junaidu, wa'annan taron da ka ce Allah ya tsine wa duk wanda ya ce ya abin nan, su Muslim ka tsine wa, su Abu Dawuda da su Abu Awana da su Imamu Ahmad Ibnu Manda, Imamul Baihaqi, wa'annan ka tsine a sahun farko, su ne ka tsine wa albarka a sahu wato na farko. Sai hadisi na biyu, hadisi na biyu wanda shi ma yana cikin Sahih Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama lamma qadima Makkata ata rasma qabrin. Wato lokacin da annabin Allah ya zo garin Makka, sai ya je gurin wani wato kabari wanda ya kasance tsohon kabari, wato ya zauna a gurin. Fajalasa ilayhi fajala yukhatibu, summa qama wato musta'biran, fa qulna ya Rasulullah, inna ra'ayna ma sana'ata. Qala inni ista'adantu rabbi fi ziyarati qabri ummi فأذن لي واستأذنته في الاستغفار لها فلم يأذن لي ko falam yu'dhan li, fama ru'ya bakiyan akthara min yawmi idin. Wanda annabin Allah ya je garin Makka, wato suka gan shi ya zauna a jikin wani kabari. A wannan lokacin ya tsaya na wani tsawon lokaci. Bayan ya dawo suka ce ya ma'aiki, wato yana zubar da hawaye, yana kuka. Sai manzo suke ce masa, ya Rasulullah, me kai ne ka? Sai yake cewa na roki Ubangiji na, na nemi izinin shi in kai ziyara wa mahaifiyana, wato annabin Allah subhanahu wataala ya min izini. Da na je kurun kuma na nemi izini in nema mata gafara, Allah sai ya hana ni. Mai ruwan suka ce ba a gan shi mafi tsananin kuka ba sama da wannan rana. Gashi nan Wanda wannan Imam Muslim ya fitar da shi, Imam Tirmizi wato ya fitar da shi, Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar da shi, Ibn Sa'ad a Tabaqatul Kubra ko Tabaqatul Kabir shi ma ya fitar da wannan wato hadisi. Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad. Imam al-Hakim an-Nisaburi, Abu Abdullahi an-Nisaburi ya fitar da hadisin a cikin wato Mustadrak. Imam al-Baihaqi a Sunanul Kubra ya fitar da shi. Sannan a cikin Dalailun Nubuwa ya fitar da shi. Ibn Shahin a An-Nasikh wal Mansukh shi ma wato ya fitar da shi. Da sauran malamai waɗanda wato suka fitar da shi. Imam at-Tabari shi ma ya kawo wato a cikin tafsirinsa, Ibn Jarir ne wato at-Tabari. Da haka ire-iren waɗannan hadisan da kai tsinewan a wa'annan malaman ka tsine. Mu idan kai ka ce mu muka faɗa mu ko muka zagi yan annabin Allah, Allah ya tsine mu ƙarya da mu da kai. Idan ka ce mu muka faɗi wannan maganan wa iyalan annabi, wa iyayen annabi, idan ka ce mu muka faɗa, to Allah ya tsine mai ƙarya. Da haka bid'ansu ta yi kwantai, bayan da za su yi su tallata ta sai sun yi ƙarya. In ba su yi ƙarya ba, suna kaman ba za su iya kare 'yan sauran muridai waɗanda suke ciki ba, wanda ake ci da guminsu. In ba sun yi ƙarya ba za su iya kare su ba. Kuma su ɗin ma wallahi ba za su karu ba. Su ɗin ma sai sun gudu sun bar ku. Wallahi 'yan muridan da suke ciki, wallahi su ɗin ma ba za su karu ba. Su ɗin ma a kwana a tashi sun gudu sun bar ku. Yawwa, yanzu lokaci ne na sunnan annabi, lokaci ne da za a ajiye kowane shehu, lokaci ne na Annabi Muhammadu shi kaɗai ba tare da an sirka ba, lokaci ne iya nashi ba tare da an haɗa shi da wani ba. Da haka wa'annan malaman wato su kazaga, kamar yadda na faɗa, maganganu ne wanda malamai sun rawaito shi a gurare da dama, wanda shi wannan magana mafiyan shi Ibnu Majah ma ya fitar da shi a ciki, ya fitar da shi. Wanda Imamu wato Imamu Tirmizi da ya tashi unwanin babin ma shine ce babu ziyarati qabaril mushriki, babun ziyaran kabarin mushriki. Imamu Tirmizi a nan ya kawo shi. Ibnu Majah da ya tashi shi kuma wato ya ce babu ma ja fi ziyarati quburil mushrikina, a nan ya kawo wannan hadisin mahaifiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Abu Hanifa shi ma ya tafi akan haka, wanda yake cewa wato yake faɗa a cikin littafin shi Al-Fiqh al-Akbar. Akwai littafin da Imam Abu Hanifa rubuta shi Al-Fiqh al-Akbar, littafi ne na aqida, shafi na wato 68, yake cewa wa walida Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mata alal kufri. Abu Hanifa yake cewa iyalan mahaifan annabin Allah guda biyu sun mutu akan kafirci. Ko annan yan iska, me yasa ba ku zo kun ce Abu Hanifa ya faɗa ba? Me yasa ba ku ce Abu Hanifa ya kafirta iyayen annabi ba? Okay, mu muka rena. Yace mata alal kufri, wato sun mutu akan kafirci. Me yasa ba ku zo kun abin nan ba? Haka nan Imamul Mufassirin Ibnu Jarir at-Tabari, wanda ya mutu 310 ko 320, wato a cikin tafsirinsa juz'i na farko shafi na 516 yake cewa ahlu shirki min ahlil jahim wa anna abawaihi kana minhum. Ibnu Jarir yake cewa ma'abota shirka mushrikai yan wutan jahannama ne, sai ya ce iyayensa guda biyu manzo Allah sun kasance suna cikin su. Ya zo a cikin tafsiri na Ibnu Jarir. Me yasa ba ku fito kun ce Ibnu Jarir ya ce iyayen annabi suna wuta ba? Imamul Baihaqi, Al-Baihaqi shi ma haka shi ya faɗa a cikin wato Dalailun Nubuwa, tun da kan shafi na 192 zuwa shafi 190 da abin nan. Bayan ya kawo annan riwayoyin sai yake cewa wato ya ce jumlatun min hadhihi al-ahadith tadullu ala annahuma fi an-nar. Yace wa'annan tarin hadisai suna nuna cewa su mahaifan ma'aikin Allah suna wuta. Wa kaifa la yakunu abuwahu wa jadduhu bi hadhihi sifa? Me yasa mahaifansa guda biyu da kakan shi ba za su kasance suna da wannan sifa ba? Fil akhirati, a ranar lahira, wa kanu ya'buduna alwathana hatta matu, alhalin sun kasance suna bautan gumaka har suka mutu. Wanda Imamul Baihaqi shi ya faɗa cikin Dalailun Nubuwa. Me yasa ba ku fito kun ce ya zagi musulunci ba? Me yasa ba ku fito kun ce ya kafarta iyayen annabin Allah ba? Haka nan Imamun Nawawi shi ma haka ya faɗa. Imamun Nawawi shi ma haka ya faɗa cikin Sharhin Muslim da ya zo hadisi inna wa baka finnar, ya tafi anna man mata alal kufri fa huwa finnar. A cikin wannan hadisin da annabi Allah ce inna baka finnar, Akwai bayanin cewa duk wanda ya mutu akan kafirci dan wuta ne, fa huwa finnari wala tanfa'uhu qarabatul muqarrabina. Kusancin mai kusanci ba za ta amfane shi ba. Haka Imamu Nawawi ya faɗa a Sharh Muslim, juzi na farko, shafi na 79. Me yasa ba ku zo kun ce Imamu Nawawi ya kafirce iyayen annabin Allah ba? Sai mu ne ku karena, ku ne ku karena. Komi ya kare muku, sai kun yi ƙarya ku kare ɗarikanku, sai kun yi cuwa-cuwa, sai kun kifa kan jahilai ku kare ɗarikanku. Kun gagara kare ɗarikanku, kun gagara kare bid'anku da ilimi, sai dai ku yi ƙarya, ku yi ƙarya, ku yi ha'inci. Ai wannan ya ishe ku kaskanci. In dai har ba za ku iya kare ɗarikanku da ilimi ba, ba za ku iya kare ɗarikanku da abin nan ba, to ai wannan ya ishe ku kaskanci. Za mu tsaya a nan, ba za mu ta ja ba. Kamar inda na faɗa, za mu ɗan sanya namban kira, mu ɗauki kira ɗaya ko biyu kafin mu rufe. Idan akwai mai ƙalubale, ni na fi son masu ƙalubale masu hauro, wanda ke da ƙalubale ko yana ga hadisan ba su inganta ba. Yawwa, sai abin nan, za mu ɗan buɗe namban kira. Idan akwai wani mai ɗan ƙalubale ko wani mai faɗa, dan Allah ya bugo ya nuna mana inda wannan hadisin bai inganta ba. Kamar yadda na faɗa, abu ɗaya ne za ka yi maganin mu da shi, abu ɗaya ne za ka yi maganin mu da shi. Kawai ka nuna mana rashin ingancin wannan hadisi, ka nuna mana rashin ingancin shi. Amma in ba haka ba, duk abin da za ka faɗa ka daɗe baka faɗa ba, duk abin da za ka faɗa ka daɗe baka faɗa ba. Amma ma dama yana cikin wa'annan littafan, wallahi ba wanda ya sai hana makaranta shi. Ma dama suna cikin wa'annan littafan, ba wanda ya sai karanta mu karanta shi. Idan karatun ya zo za mu karanta shi. Yawa, idan karatu bai zo ba, khalas, ba matsala bace wanda za a ta tattauna ta dare da rana, safe da yamma ta abin nan ɗinta, babu. Amma na idan karatu ya zo kai, ba wani ɗan iska da tasirin shi ya kai hana mu karantawa. Dama mu yan ɗariƙa Tijjaniya, kamar yadda na faɗa, idan da wannan hadisin shine saɓaninmu da ku, to da da sauƙi. Amma ku asali saɓaninmu da ku ba ma wannan hadisin ba ne. Ai wannan hadisin in dai shine saɓaninmu da ku, saɓani ne ma wanda ya kasance mafi sauƙin saɓani. Ba shi ba ne saɓaninmu da ku. Saɓaninmu da ku suna da yawa. Yawwa, saɓaninmu da ku suna da yawa, suna da yawa. Idan da akan wannan hadisin ne, wato da da sauƙi. Kamar yadda na faɗa, idan akwai yan uwa masu tambaya ko masu ƙalubale ko masu neman ƙarin bayani, wannan numban da muka sa shine za mu ɗauki, wato za mu ɗan ɗauki kira ɗaya biyu kafin mu wato rufe. Sannan kuma karatuka da muke yi na wato ɗaliban ilimi, akwai ‘yan uwa waɗanda suke ta mun magana yaushe za mu dawo. Wala ko a cikin satin nan na yi ƙoƙarin wato a ce mun dawo karatun. So amma abubuwa ne kusan gaskiya sun ɗan mun yawa, sun mun yawa ƙwarai da gaske.
أعزائنا الأطفال همم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam akramakallah ya kuma Allah, sunana Muhammad Amin daga nan Kano, Najeriya.
Na Malam Muhammadu, barka dai, da fatan kana tare da mu akan abin da muke tattaunawa.
Alhamdulillah, Allah ya saka ya kai, Allah ya sa shi a mizani.
Amin ya rab.
Wato babban abin da zai baka mamaki da wayannan jahilai, ko wancan three idiot na Bauchin nan da ma sauran yan ɗarikun Najeriya.
Na'am.
Idan jifa'i ne da iskanci da iya shege da rena Allah da manzon Allah. Wallahi ne ban ga mutane kamar su ba.
Haka ne.
Yanzu a daidai wannan kadiya ko wani ya fito ya ce ko Qur'ani ne ya faɗa.
Ka ji fa.
Shi zai bar musulunci ma.
Na ji wallahi. Na ji. Na ji wallahi.
Shirka ne fa.
Ai ba shirka ba ma, kafirci ne.
Ya faɗa wannan maganar zai bar musulunci.
Asalan bai san ma'anan, bai san me ma'anan musulunci ba, bai san me ma'anan musulunci ba. Yanzu misali kuma a kaddara kafin malamin, kafin ka ci gaba. Yanzu misali a kaddara idan ka tambayi wannan ko ka tambaye su masu musanta wannan hadisin, sun shin yadda baban Annabi Ibrahim kafiri ne? Sai ka musu wannan tambayan, shin kun yadda? Duk da su a gurin yan dariku wasu daga cikin su ba su ma yadda baba Annabi Ibrahim ba ne a cikin Alkur'ani da Allah ya ce idh qala Ibrahimu li abihi azara. To amma duk wani mutum musulmi mai gasga yawa, duk wani mutum musulmi mai wankakken hankali ya yadda, mai gasgata Qur'ani ya yadda Annabi Ibrahim baban shi azara ne. To shi ba za mu iya zama mu irin wannan tunanin da kai akan Annabi Muhammadu ba?
Annabi Ibrahim su biyu suka samu wannan matsayi na hulla. Suna da matsayi a gurin Allah da shi da Annabi Ibrahim, wanda babu wani wanda ya sami irin wannan matsayin. Kai, wani sai annabin Allah in zai kamanta kansa, yakan kamanta kanshi da Annabi Ibrahim. Yakan ce, amma sahibukum, amma Ibrahim fanzuru ila sahibikum. In kuna so ku ga Annabi Ibrahim, to ku kalle ni. Haka muna kama sak-sak da Annabi Muhammad abin nan. To he ga Qur'ani ya ce mana baba Annabi Ibrahim kafiri ne. Idan za mu yi wannan tunanin, sai mu ce yanzu Allah zai fitar da annabin Allah irin Ibrahim ta cikin kafiri? Ba za mu faɗa haka ba. Idan matsayi ne, Annabi Ibrahim daga kaji cewa daga ko da kwakwalwanka ta tsarta maka daga sakan ɗaya bayi da matsayi, kana jin haka zama arni. Kana jin cewa Annabi Ibrahim bayi da matsayi daidai da sakan ɗaya a cikin kwakwalwanka, ka zama kafiri, ka zama arni. To me yasa shi ba mu je mun murɗa wannan ayoyin ba? Me yasa ba mu je mun murɗa wannan ayoyin ba? Bismillah, ci gaba da bayani, Malam Aminu.
Matan Annabi Lutu tana wuta. Dan Annabi wannan Kan'ana yana wuta.
Yana wuta.
Sai ana ka Allah ya ga dama.
Fa'alun lima yurid. Ga kuma matan Fir'auna tana aljanna.
Shawara da kowa.
Sosai ma.
Allah baya shawara da kowa, kuma yana yin abin da ya ga dama ne. Idan ya ga dama ya ce wa duka yan duniya yan wuta ne, ba wanda ya ce masa lima. Ba a tambayi Allah me yasa, ba a tambayi manzon Allah me yasa.
Haka ne. Gaskiya ne.
Duk abin da manzon Allah ya faɗa, alal ra'as wal aini, wallahi mun yi da 120%.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan karatu ya biyo take, za a karanta.
Za mu karanta.
Abu na gaba nake so in faɗa, ka sani.
Na'am.
Su bar yaudaran magoya bayan su. A nan Najeriya ne ko wani fito ce gaba ɗaya manzon Allah mutane mai musuluntar. Gaba ɗaya sallar shekara nawa ne?
Shine. Kwarai da gaske.
Shi yana cikin uwarsa ake sallah da shi. Kuma shi mutane sama da 200,000.
Haka ne. Haka ne.
Yace gaba ɗaya mutanen Madina ma mutane nawa ne?
Haka ne.
Kasa aka yi wannan abun fa.
Haka ne.
A nan kasan fa Hafiz ɗan kada fito ya ce ko manzon Allah yana shi
Ko sai yayi. Haka ne.
Wannan ba jafa'i ba ne? A nan kasan fa Mansur Kaduna ya kamanta manzon Allah da hankaka.
Jafa'i ne. Kwarai da gaske. Duk munafukai ba wanda ya ce ko kala, ba wanda ya magana a cikin su, babu.
A nan kasan fa dan iskan yaron Bauchi ya ce wa manzon Allah ƙarami dan kankanin bawa.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
A nan kasan fa Abul Fasadi ya ce salatul fati ta fi salatin manzon Allah fiyu da aniya da falala na amin haisul ma'ana. Duk muna da wannan abun a record fa.
Haka ne.
Amma saboda renin wayo har su kwana cewa sun fi son manzon Allah, rashin kaza, wai me ne son manzon Allah ma? Ya kamata a matsara a sake musu ta'arifin.
Gaskiya ne, ban san ma'anar san annabi ba, ƙwarai da gaske. Ya kamata a musu ta'arifin menene san annabi.
Ya kamata jahilai da suke yaudara su san menene ake nufi da son manzon Allah.
Haka ne, Allah ya saka da alkhairi.
Ba gabawa da adifa ba, a'a, a musu ta'arifi me son manzon Allah tukuna ma.
Gaskiya ne.
San ma me yake yi.
Gaskiya ne. Allah ya Amin ya rab, jazakumullahu khairan.
saka da alkhairi.
Bari mu ɗauki mai kira na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Malam Albani, barka da yau.
Barka dai dan uwa.
Kana magana da Jafar Asarafi daga Maiduguri.
To masha Allah, barka da shigowa dan uwa.
Barka da malam, na kira ne in yi fatan alheri kuma in yi addu'a Allah Ubangiji ya jagora.
Amin ya rab, amin ya rab. Amin ya rab.
Allah ya sannan kuma akwai sako da nake so na isar ga mutane da suke bibiyan karatuttuka game da wannan shani da yake ake bayani a kai.
Na'am, ai wato yan bidiya da yake sun sa sharri a ciki su ne suka bar matsalan ta shige. Kullum sai sun tattauna a kai.
Wallahi.
Akan kai ka ce maganan daga cikin aljihunmu suka fito. Sun ki barin matsalan ta shige, kullum magana suke a kai. Wai su suna ga da wannan ne za su kange jahilai su gagara fahimtar sunna ko su abin nan. Alhalin sun makara. Wannan maganganun ba mu muka faɗe su ba. Wallahi ba yin da za a yi a ce wai mu zauna wai mu ce iyayen annabin Allah suna wuta da kanmu. Wallahi babu.
Ai dama abin da bai kai ma wannan ba dama sun riga sun faɗa.
Babu. Haka ne. Haka ne tabbas.
Yawwa, saboda su babban dalilin sai su jefa shubuha a cikin zukatar wa'yanda suke Ahlus sunna din ba su yi karatu na kirki ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, saboda mu abin da muka yadda shine manzon Allah ya faɗa, eh mun yadda, mu ma ba daɗin hakan muke ji ba.
Shi ne kawai. In karatu ya zo za mu karanta shi, in karatu bai zo ba, ba matsala bace da za a ta nanata ta. Yawwa, ba matsala bace da za a ta maimaita ta ana nanata ta. Shi ne kawai. Yawwa.
Yawwa.
Idan kuma suna so su daga mu akan wannan fahimtar hadisin, to ba ƙarya za su yi ba, su fito a ilmance su ɗora yatsan mu akan hadisin bai inganta ba.
Su kawo mana qawaid na malaman jarhi da ta'dili, qawaid na malaman takhriji, qawaid na malaman hadisi na jihabiza, su ɗora mu akan bai inganta ba. To in sun yi wannan, sun yi maganin mu, za mu ajiye su mu bar aiki da su. Amma wallahi yinda muke da yaƙinin ingancin sunan, ba wanda ya sai hana mu wato furta su, babu. Sai da kuma a kona wa'annan littafai da muka lissafa su.
Wannan shine maganan gaske da an lissafo kutubun sitan nan kusan gaba ɗaya aka ce sun rawaito.
Eh, a cikin Bukhari ne kawai bai fitar da shi ba. Bukhari ne da Nasa'i. Amma Abu Dawuda ya fitar da shi, Tirmizi ya fitar da shi, Muslim ya fitar da shi. Yawa, Muslim ya fitar da shi, ga Imamu Ahmad, ga Imamu Al-Baihaqi, ga Ibnu Hibban, ga Imamu Al-Hakim, wannan duk sun fitar da shi. Ga Abu Awana, Ibnu Manda, wannan duk sun fitar da shi. Me yasa ba su je sun zagi wa'annan malaman ba? Sai mu ne suka rena, sai mu ne suke so su daƙushe hasken da'awan da muke yi. To amma ba za su ci nasara ba. Wallahi ba za su ci nasara ba.
Yawwa, Sannan kuma shubuhan da suke kawowa sun ce a cikin rijal na hadisin akwai wayanda yake wai majhuli ne ko ba a san su ba.
A hakan ana ganewa. Ƙarya ne, wannan jahilci ne. Ai na faɗa da zina karatu, nace suna cewa wai Hammadu bin Salama wai yana da matsala kaza kaza. Shine nace duk wanda ke ga isnadin hadisin dan zuwan Hammadu yana da matsala, in ya kai mu tattauna to ya sa mana lokaci. Kawai abin da na faɗa kenan. Yawwa, duk wanda ke ga isnadin hadisin
Wannan ne kuma dai dan kusan kusanci da manzo Allah shine Anas ibn Malik, wanda shi ya rawaito wannan hadisi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Duk da ma akan iya tsallan baɗake a daga rijal din a samu wanda suke maybe kuskure, amma babu wani wanda yake kuskure a ciki, duk malamai sun tabbatar da haka.
Eh, ai dama shubuhansu a cikin isnadin hadisin Hammadu bin Salama shine shubuhansu. Shine nace duk wanda ke ga ya isa mu tattauna da shi to ya fito mu tattauna akan rijal din hadisin, akan shi Hammadun a cikin hadisin. Hala Abu Jafar, kaman network ɗinka na rawa. Network ɗinka yana da ka ɗan samu matsalar network. Ban san daga gurinka ne ko daga gurina ba. Da haka abubuwa ne wanda sun inganta, kuma abu ɗaya ne za ka yi kamar yadda na faɗa. Abu ɗaya ne za ka yi ka ɗaga ba ka wa'annan hadisan, wato shi ne wato ka abin nan, shi ne ka wato shi ne ka nuna mana rashin ingancinsa a ilmance da ka'idodi na malaman hadisi. To nan za ka iya bi da mu. Wannan su ne namban da muka sa ɗin nan dai, ita ce namban kira. Idan akwai mai ƙalubale ko mai tambaya ko mai tsokaci, ƙofa tana buɗe kafin wato mu tashi. Yawwa, ba wai mutum zagi za ka zo kai ba, ka kira namba ka yi ta a ilmance, ka kira namba ka kare wato abin da kake tafiya a kai. In ba haka ba, zagi kowa zai iya. Kamar shi da wannan jahilin ya fito ya yi tsinuwa, shi a dolancinsa ya zata wai ko mu ya zaga, ya zata ko su Dr. Jalo, su Dr. Idris ya zaga. Wa'annan malaman da suka rawaito ba karanta su ka zaga. Inda ku adalai ne sai ku ce da mun karanta. Inda ku adalai ne da sai ku ce mun karanta a littafi malamai sun ce. Malamai sun ce. Kuma wallahi Ahlus sunnan mu da yawan mu ji tsoron Allah, mu shiga taitayin mu. A lokacin da 'yan bid'a suka fito suna ƙoƙarin ƙaryata hadisan annabin Allah. Kai misali, kai ka zauna kana da wani tawili, kana da wata fahimta da kake da shi a hadisi. Amma a lokacin da 'yan bid'a suka fito suke ƙaryatawa, wallahi bai dace kwata-kwata ka fito kai wata magana da za ta karfafe su ba. Bai dace ba. Su ba ƙaryatawa suke yi. In ka bi 'yan shi'a dama su da hadisai da yawa ba su yadda da shi ba. In ka bi 'yan tatsi ne da hadisai da yawa ba su yadda da shi ba. Idan ka ɗauki wannan su bayan hadisai da yawa suna watsi da shi, sai kuma ka zo kai ƙoƙarin taimaka musu. Kai ƙoƙarin taimaka musu. Kai ƙoƙarin ba su satan ansa, wata satan ansa ma a cikin abin nan ɗin. Kuma kamar yadda na faɗa, kowaye idan ya fito zai yi magana akan wannan matsalar, ra'ayin shi zai faɗa. Duk wani wanda kaga yayi ƙoƙarin ɗaga waɗannan hadisan akan yin da suke, wala ra'ayin shi zai faɗa. Amma bai da magabaci akai, bai da salaf. Bai sai ya kawo maka wani salaf akan matsalan ba, bai isa ba. Bai isa ya kawo maka wani salaf akan matsalan ba. Da haka mun faɗa da mu da ku, idan har mu muka ce iyayen annabin Allah suna wuta, Allah ya tsine mai ƙarya da mu da ku.
Ya ɗaiɗaita shi.
همم تهدي.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sheikh Attention.
Barka dai dan uwa Abu Abdullahi Salafi.
Barka da warhaka. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Yanzu nan na riski wannan program din mai albarka.
Amin ya rab, ya rab.
So Allah Ubangiji ya saka maka alkhairi. So kuma Allah Ubangiji ya shiryar da su.
Ya Rab. Ya rab, ya rab.
Wato mala attention.
Na'am.
Ita wannan matsalar din
Na'am.
asali inda aka saba jinta tana ainihin wato zazzagayawa a bakin yan bidi'a ne.
Haka ne.
Duk inda ka ji ana tattauna akan wannan matsalan sake ba kaidi a bakin yan bidi'a ne.
Haka ne.
Su suna da abin da suke ribata wajen tattauna wannan matsala.
Haka ne.
Abin da suke ribatar din shine suna ganin da tattauna wannan matsalar ne za su iya kabbaha ahlu sunna a gaban wato awamu, saboda sun fahimci sun kashe mabiyansu da jahilci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Tunda sun kashe mabiyansu da jahilci, to bari ainihin su fake da wannan matsalar, tunda mabiyansu ba za su gane matsala ba ce tabbatacciya, sai su ainihin bata ahlu sunna da ita.
Gaskiya ne.
Inda kaga ana tattauna wannan matsalar, yan bid'a su muka sani da tattauna wannan matsala.
Gaskiya ne.
Ahlu sunna mala addan shi wanda yake tattauna wannan hadisin ya tafiyar da shi akan zahirinsa. To wallahi ɗayan biyu ne. Ko dai karatu ne ya biyo kai.
Gaskiya ne.
Gaba ta farko.
Gaskiya ne.
Ko kuma wani ɗan bid'a ne ya zo yake ƙoƙarin yin ilzami wa ahlus sunna da wannan hadisin, ko kuma ya ainihin wato muna da ladabi ga Imam Muslim, domin a wannan ƙasar tamu an kai matakin da akwai yan bid'an da har Imam Muslim mutuncinsa bai kuɓuta daga gare su.
ya karyata, Haka ne. Haka ne sosai ma.
To a wannan lokacin ne ahlus sunna waɗanda suke tafiyar da hadisin a bisa yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sauran magabata da magabata suka tafiyar da shi suke fitowa suna magana akan wannan hadisi.
Haka ne.
Amma da dai ba a taɓa yi ba.
Gaskiya ne.
A da har a yau wanda ya taɓa kafa kyamara ko ya je ya kafa majalis ko ya kira lacca ya ce maka wai shi ko a zo abin da za a tattauna kan wannan hadisi ne, babu shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To abin takaici mala akan shawi. Su yan bid'a idan suka mai da wannan shine abin tattaunawa su, akwai abin da suke ribata.
Haka ne sosai ma.
Shine menene ƙoƙarin wawaitar da hankalin mutane.
Gaskiya ne.
Amma mala attan shawi, yau abin takaici aka waye gari wai ahlus sunna su ne suka ɗauki wannan rigar da yan bid'a ne muka san su.
Gaskiya ne.
Yau ahlus sunna sai suka kasance wasu daga ciki sun ɗauko wannan matsalar da ita suke neman followers.
Allah shi kyauta.
Wannan matsalar da ita suke neman yardar jahilai.
Allah ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana asiri.
To abun mala attention, mafi girman abun takaici wanda yake damuna akan wannan matsalar yadda ahlus sunna suka samu zamiya akan ta shine in suka zo tattauna ta, mala attention, za su yi wa magabata ƙarya.
Gaskiya ne.
Domin akwai wanda ya hau kan mimbari ya ɗale ya ce fahimtar Ibn Kathir kenan ta
Naji, wallahi na ji shi, kuma ƙarya ne. Da sunan sunna kuma. Wallahi ƙarya ne.
Ni na yi waya da shi. Kar ka damu, ni na yi waya da shi, duka akwai abubuwa za su fito. Ya ce fahimtar Ibn Kathir tawili ma wannan hadisi. Fahimtar Ibn Taymiyyah tawili ma wannan hadisi. Ya lissafa malama kaf waɗanda ya lissafa, na rantse da Allah ƙarya ya Ibn Kathir ɗin nan fa yana cikin malaman da masu yin ta'awili wa hadisin suke masa raddi mai zafi, suna saka shi cikin zirin Imamu Nawawi, su Imamu Al-Baihaqi.
Ƙarya musu, ƙarya ne. Haka ne. Haka ne. Shi Ibnu Kasir kan ma cewa yayi idan ma ya yadda cikin yan ahlul fatara din ne, ya ce ya yadda, amma kuma suna cikin wanda su ba za su ci wannan jarabawa da za a yi wa ahlul fatara ba. Me dalili shine wannan hadisi Annabi.
To banda nan ma akwai inda ya faɗi waɗansu maganganu waɗanda suke da zafi banda wannan, ban so in bada sata amsa akai saboda ban fito yin karatu akai ba, amma duk na tanade su.
Gaskiya ne.
Dan shi mafi girman abin takaici shine duk wanda ya zo zai tattauna, mafiya yawancin su sai ka kama shi ya danna wa magabata ƙarya.
Haka ne. Haka ne sosai ma.
Gaba ta farko?
Haka ne.
Gaba ta biyu, bai zai tattauna nukta ɗaya ilmiya ba.
Gaskiya ne.
Duk mujazafa ce kawai. Mutum ɗaya ne na ji ya tattauna wannan matsalar, ya yi ta'awili wa hadisin, ya tattauna ta a bisa manhajin ilimi, bai yi wa kowa ƙarya ba, bai ainihin yi mujazafa ba, shine Malam Alqasim Hotoro, Allah saka masa da alkhairi.
Amin ya rab, amin ya rab.
Malam Alqasim Hotoro shine manhajin da ya bi manhaji na ilimi.
Yan uwa masu kira, Yan uwa masu kira, yi haƙuri, bari mun sauke malam. Ina za ku ina ɗan katsewa sabila da yana wayan da nake amfani da shi, shi ma WhatsApp ɗin yana jone, to zai iya samun matsala, wato karatun da muke direct, shi yasa nake canceling. Na'am, bismillah, wasil, faddal.
To bari
Yawa kaɗan takaita. Eh, yan uwa suna ta shigowa ina.
Abun takaici, malam Albani.
Na'am.
Eh, abin da yake damuna shi ne.
Na'am.
Su zo su yi wa magabata ƙarya.
Haka ne.
Tattauna matsalan din a babi na rudar da jahilai, kwata-kwata abin bai da alaka da ilimi.
Haka ne.
Sannan kuma su yi ilzami na zalunci ga wanda ya fassara hadisin a bisa zahirinsa. Kai, wallahi akwai da yawancin su waɗanda na ji cikin ilzamin da suke, akwai ilzamin da yana hukunta sun kafirta wanda ya tattauna hadisin a bisa zahirinsa.
Eh, haka ne, haka ne. Kuma wallahi jahilci ne. Ai na faɗa a cikin karatu na, nace duk wani wanda ka ji ya fito ya yi wani tawulce tawulce, to daga aljihun shi ya fito. In ka ce buɗe littafi ya karanta, mun bai sai kawo maka shi ba. Ba zai kawo maka shi ba. To Abu Abdullah, kamar network ɗin yau.
Kiyayyar Annabi sallallahu alaihi
Gaskiya ne.
Ana ji na?
Eh, muna ji, ana ji.
To bayan sun gama yin wannan, mala dan shawi, sai su shigo da siyasa. Sai su ce dan girman Allah, ihu jama'a, dan Allah daina tattauna wannan matsala. To kaga wannan siyasa ce.
Haka ne. Amma su yan bidiyan da suka fito suke tattaunawa lailan wani haran, wani irin mataki suka ɗauka a kansu? Wanda dama kuma su sun fito.
Wani mala ta kafin mu je ga yan bidiyan, a ƙwaryan ahlus sunna ne suwa suke tattauna matsala. Su suke zuwa su tattauna ka, su yi wa magabata ƙarya, su yi ilzami na zalunci, su ainihin yi wato ainihin wato ilzami daban-daban. In sun gama kuma su ce dan Allah a rufe wannan ƙofa, dan Allah daman waye buɗe ta.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni dai na faɗa, duk ahlus sunnan da ke tafiya akan zahirin hadisin, wallahi akan luktoci guda biyu ne kawai yake tattauna wannan hadisin.
Haka ne.
Karatu ya biyo ta kai, ko kuma ya yi ƙoƙarin wato ainihin wanke ahlus sunna cewa ba da maulan ka suka yi wannan magana ba, a lokacin da yan bidiya suke ƙoƙarin kafirta su ko su jefe su da kiyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Amma su kuma waɗannan lailan wani harar, malam a tan shauyan, wannan shine abin tattaunawar su.
Allah ya sauwaka.
Sakona na ƙarshe.
Eh, na'am.
Dan girman Allah, duk wani wanda yake jin shi ya taki dalilan da za a yi tawilin wannan hadisin, wallahi mu ba mu ce mun kewaye ilimin duniya baki ɗaya ba, kuma wallahi mu zuciyarmu a wanke take fes, za mu karɓi gaskiya. Dan girman Allah fito mu zauna da shi.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake gani ya taki dalilai waɗanda suka ba shi daman tawili wannan hadisin, wallahi ya zo mu zauna da shi, wannan gayyata ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Da waɗannan jahilan da suna kare masu gidansu ba, a'a, manya-manyan da su nake.
Allah ya saka da alkhairi.
Manya-manyan da su nake.
Jazakumullahu khair.
Yau idan bayanai suka bayyana gare mu ga dalilan tawili, me yasa ba za mu yi ba?
Haka ne, sosai ma.
Za mu yi, amma ba dalilan.
Babu dalili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan, ahsantum. Na'am. Yan uwa, akwai wanda yan uwa da dama sun ƙoƙarin shigowa na abin nan ɗin sabila da kar ya yanke mana karatu. Amma ƙofa tana buɗe insha Allah, wanda ke ready zai iya kira bi iznillah. Kamar inda muka faɗa, wato abubuwa ne wanda mu kanmu mu zauna mu tariri tashi ba abu ne da za mu zauna mu tariri tashi. Amma idan karatu ya zo kansu, to ba fa ba a haifi uban wanda zai hana mu karanta su.
أعزائنا الأطفال.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abu Jafar, da zuwa karasa bayanin ka ba network kai abin nan. A dan gurguje da Allah don mu ba wasu dama. Na'am.
To a gurguje ni shawara zan bayar ga 'yan uwa ahlus sunna.
Na'am.
To kowa dai ya sani muna yin wannan abin ne saboda a fidda abin da yake shine gaskiya, kuma ba wai jin daɗi ake ba lokacin da ake faɗin wannan abu.
Gaskiya ne.
Da yawan mutane ya kamata su tsoron Allah, su sani cewa duk abin da manzo Allah ya faɗa akwai fa'ida. Wasu suna cewa ba fa'ida faɗin wannan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su sani cewar ruwan da ya fara karatu ya san cewar daga cikin ka'ida na biyayya ga manzo Allah yana daga cikin ta'atu fi ma akhbara.
Tasdiqu fi ma akhbara. Na'am.
To ka gani, ta'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akhbara. To kaga yana daga ciki mutane suna cewa me fa'ida, me fa'ida, wannan kyama ne na abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Haka ne. Gaskiya ne.
A garin neman kiba mutum zai je nemo rama.
Gaskiya ne. Allah saka da alkhairi.
Yawanci mutane suna yi Yawanci na ga akwai wayanda suke da ikhlasi, suna ganin girman abin ne, to kar su auna da wannan, su auna wa ya faɗi wannan abu.
Shine kawai.
Kafin su yi wannan
Duk abin da suka gagara ganewa kenan. Kuma su abin da suka gagara ganewa, shi fa Allah yakan aikata abin da ya ga dama ne, fa'alun ne lima yurid, kuma la mu'aqqiba li hukmi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah baya shawara da shi. Shi yasa lokacin da kafiran Makka suka ce wa qala alladhina la yarjuna liqa'a na'ti bi qur'anin ghayra hadha aw baddil, me annabi Allah ya ce? Qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi. Da suka ce ya zo da wani qur'ani da daban ko ya canja musu, ya ce ni kashin kaina ban isa in canja shi wannan qur'ani da na zo da shi ba. Ma yakunu ni an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilai. Yake cewa ba abin da nake bi, ni ma fa wahayi ake mun nake bi, ni ma dan bi ne. Da haka annabi Allah fa ba wai shawara suke yi da Allah ba, shi ma mabiyi ne, bawa ne cikin bayin Allah. To amma abin da su wasu da yawa ba su gane ba ne. Kuma ranar na buga wani misali, na ce kar ka manta fa wancan kafirai da suka yi fada da annabin nan jininsa ne fa. Idan ka ɗauki Utubatu bin Rabi'a, Abu Jahal, Shaybatu bin Rabi'a, Ubay bin Khalaf, Umayyah bin Khalaf, su waye? Jininsa ne fa, makwabcinsa Qurayshawa Larabawa suka ƙin iman da shi. To amma yau sai gashi kai kuma bayan shekara 1440 da wani abu a wata nahiya daban baƙin fata ka kuma yi imani da shi. Kenan wannan shi zai nuna maka komi na hannun Allah ne. Idan da za a bi tunani sai a ce ai su ne ‘yan uwansa Larabawa wanda suka fahimci Qur'ani nan da yarensu, su ya fi kamata su imani, ba kai baki ɗan wata nahiya tsakaninka da annabi shekara 1000 ba. To amma duk wannan suka gagara fahimta. Allah ya sa mu gane. Jazakumullahu khairan.
Muna ba su shawara, kowa ya sa ikhlasi a cikin wannan al'amari.
Eh, insha Allah. Jazakumullahu khairan. Ga wannan uwa ya jima akan layi, bari mu ɗauke shi. Jazakumullahu khairan. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya baka malam.
Barka dai dan uwa, da wa muke tare?
A tare da Malam Rabi'u Gafara.
To Malam Rabi'u, barka da shigowa.
Yawwa, to ya ƙoƙari malam?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah saka da alkhairi.
Amin ya rab, amin ya rab. Masha Allah.
Malam, dama dai abin da nake son yi bayani ka riga ka yi.
Na'am.
Ni abin da nake gani, tun da an riga an warware komai.
Na'am.
An yi bayanin duk abin da ya kamata a yi bayani.
Gaskiya ne.
To kawai wanda Allah ya sa zai gane ya gane, wanda Allah ya sa kuma wani abu a ransa kawai shikenan.
Khalas. Gaskiya ne.
Sai maganar ya zama ya wuce haka.
Eh, ai shi ma ai ni ma shi ai shi yasa a cikin bayanai ne nake cewa mu ba wai so muke mu ta tattauna matsalan ba. Ba matsala bace da za a ta yin ta yau da gobe. Amma idan karatu ya zo kanta za mu tabbatar mu shige ba tare da tawili ko murɗa ma'anan ba. To amma da masu yan bidiya yanzu suna ribatan matsala ne. Ai su yan bidiya suna ribatan matsalan ne. Yanzu kullum sai sun tattauna a kai, suna ce iyayen sun kafirta iyayen annabi. Sabiya da zalunci da rashin amana, maimakon su ce mun karanta a littafai, in ma za a zaga a zagi wa'annan littafan hadisan, in ma za su zaga su zage su Musulun, su Imamul Bayhaqi, amma sai suka dawo da zancen kanmu suna ƙoƙarin ruɗan jahilai. Ai abin da suke yi kenan. Amma kamar yadda muka faɗa, ba matsala bace wanda za a ta maimaita ta yau da gobe, ba matsala bace. Yawwa. Amma kuma mutum ka zo ka ji kana kyaman matsalan, ko ma ka zo ka soki ma wanda ya karanto hadisan, to wannan shi ma zindiƙanci ne. Don wasu daga cikin Ahlus sunna zaka ji sun fito suna kumfan baki, wai ba rukunnan musulunci ba ne. Eh, ba ta cikin rukunnan musulunci, amma imani da ita yana da alaka da imani da annabi. Domin imani da annabi shine duk abin da annabi ya zo da shi ka karɓa, ka gasgata shi. In ka gasgata duk maganganun annabi ba ka gasgata guda ɗaya ba, to imaninka da taskaro a ciki. Wannan shine dan uwa. Allah ya saka.
A cikin malaman ahlus sunna da suke da ja din.
Na'am.
Akwai ga an buɗe abun. Duk wani ahlus sunna ya fahimta kuma ya yarda da cewa wannan aqida ce ta ahlus sunna.
Na'am.
To yanzu me za su yi? Su huce. To na ga wasu sun fara hayaniya, suna cewa duk wani babba wanda ya kai babba ya zo yi magana, to kar ku bar su da wannan, ko ku tare wa manyan.
A to ai wannan magana ce wanda ba ta da amfani, ta shiririta. To wani babba suke nema yi magana? Ai manyan kan sun yi magana ai.
Yawwa.
Akwai wanda kar ka manta fa har littafai sun rubuta a kai.
To wani ai wannan magana ce kawai ta kan titi wanda kowa zai iya ta. Akwai malaman da sun rubuta littafi a kai. In dai da gaske ne ai Dr. Jalo ya rubuta littafi. Kuma duk tsiyan mu ta bai sai ce Dr. Jalo ƙarami ba ne, to shi ma ya ɗauki alƙalamin sa sai shi ma ya fito mana da littafi irin na Dr. Jalo. Shine kawai magana. Amma zancen wai cewa wani babba, to wani babba kuma su masu faɗan magana su manya ne. Magana ce wanda kawai kowa zai iya ci ya ƙoshi ya faɗo ya yi ta. Shine kawai.
Borin kunya ce kawai dai an rasa yadda za a yi tunda an fahimta.
Shine.
Tunda an fahimta. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
Jazakumullahu khairan dan uwa. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka muku da Wani magana amma ba ta ba ne.
Amin ya rab. Na'am.
Shi dai wannan ko daga baya ma yi.
To ba matsala insha Allah.
Shi magana ne na ana nuna mana kamar ana shayar da mu wata guba a makarantar mu. To wannan malam
Ba matsala. In an jima in ina fari sai mu karasa. Akwai wannan dan wana ta shigowa tun ɗazu da Allah bari mu ɗauke shi insha Allah.
Ba damuwa.
Jazakallahu khairan. Ahsanallahu ilaykum. Barakallahu fikum. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
Barka da dan uwa, da wa muke tare?
Awon lafiya, ya kwana biyu, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Ya wajen ku, ya himma, ya karatu, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rab, amin ya rab. Dan uwa, da wa muke tare?
Da Muhammad Hassan ne, Abu Abdullah daga Maiduguri.
To barka dai da shigowa dan uwa.
Na ce malam, ni tambaya da nake so neman masu ƙoƙarin tawilin wannan hadisin.
Na'am.
Sun shi balarabin kauye da ya zo yi wannan tambayar har aka ba shi amsa.
Na'am.
Shi ya kunso gari ya zo ya yi tambayar akan mahaifansa ne ko kuma akan kakanninsa?
Gaskiya ne. Kai, barakallahu fika. Wannan tambaya ce mai kyau. Wace wannan balaraben ƙauyen da ya zo ya ce wa annabin Allah aina abi, ina babana yake, shi wannan matambayin. Shin shi ma yana nufin babanninsa ne ko kakanninsa? Ko kuma baffaninsa?
Kakanninsa.
Ko baffaninsa, ƙara musu da ko baffaninsa. Yawwa, gaskiya ne.
Abu na farko malam.
Na'am.
Idan ba munafurci ba ne a zuciyansu, na san za su ce ya zo ne akan mahaifansa da su suka haife shi.
Eh, haka ne.
To abin tambaya a nan suna nufin su ce wani munafurci ne, subhanallah, ba wai ina nufin haka ba ne. Su maganar su abin da take nufi kenan ba.
Kamar annabin Allah ya masa dabara ne, ya masa wayo. Ba
Ma'ana ya masa wayo, ya munafurce sa, sai ba su amsa. Shi da masa tambaya kan iyayen shi dan ya so ya sa masa zuciya, ya tosa sa masa zuciya, shi kuma sai ba su amsa.
Sai ba shi labari akan baffaninsa. Haka ne, wannan kamar akwai ha'inci, kamar annabi Allah ya ha'ince shi. Haka ne.
Wannan kama suna nuna kama akwai ha'inci, shi da ya zo akan mahaifinsa ya yi tambaya.
Yawwa.
Bayan bai ji daɗin abu.
Annabi Allah kuma ya ba shi ansa akan mahaifansa, amma shi kuma da ya tashi sai ya ba da ansa akan baffaninsa da kakanninsa. Ka haka kamar annabi Allah ya ha'ince shi kenan.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Ha'inci ne.
Gaskiya ne.
Ko kuma za su haƙuri da tawilin sanda ba karɓaɓɓe ba ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan tambaya ne mai kyau. Don haka in kun ji sai ku ba mu amsa. Shi annabin Allah da ya ce inna abi in da ya ce babanka na wuta, shin yana nufin baban shi na haƙiƙa ne ko kuma yana nufin shi ma kakansa ne ko kuma kawunsa ne? Idan kuka ce yana nufin kakan shi na haƙiƙa, kenan annabin Allah da ya zo shi kuma ya faɗa haka yana nufin kawunsa ne, kenan annabin Allah ya ha'ince shi, bai gaya masa gaskiya ba. Sai ku fito ku ba mu wannan ansa.
To wannan su Malam Musa su fito su ba mu amsa.
Yawwa, duk wani masu wannan fahimtar su fito su ba mu amsa. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rab.
Abu Abdullah shi ma ya ƙoƙari, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya rab. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Masha Allah.
Ahsanallahu ilaykum. Barakallahu fikum. Na'am. Wannan a takaicen takaitawa kenan. Da haka kamar yadda na faɗa, matsala ce wanda idan mun zo karatu za a karanta ta kuma za a yi bayani. Kuma ba wanda ya isa ya hana mu bayani a kanta. Wallahi babu. Ba wanda ya isa ya hana abin nan. Mutum ba zai fake da mummunan aƙidansa ta ƙaryata hadisan annabi ya zo kuma ya ce wai mu masa biyayya a wannan gurin ba. Wallahi ba a fiɗa da isa ya hana mu karanta wannan hadisin ba. Kamar yadda na faɗa, guri ɗaya ne za ku yi maganin mu, wato shine ku nuna mana a ilmance da ƙa'ida ta malaman hadisi na rashin ingancinsa. Idan kun yi wannan za ku iya maganin mu da shi. Amma ma dama muna da itikadin annabi ne ya faɗi wannan magana, ba wanda ya sai abin nan. Amma kamar yadda na faɗa, ba abu ne kuma wanda za mu zauna mu ta yayata shi Muna maimaita shi. A'a, ba wannan ba ne. Amma mu duk abin da annabin Allah ya faɗa mun yadda da shi. Duk abin da annabin Allah ya zo mana da shi mun yadda da shi, ba mu da zaɓi. Mu ba canki canki muke, mu ba Yahudawa ba ne. Yahudawa su ne suke canki canki. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. In dai Muslim da ya karanto maka hadisan sallah kai da shi, me yasa ba za ka yadda da wannan hadisin ba? Idan Muslim da ya karanto maka hadisan alwala kai yadda da zahirin su, baka ce a akwai tawili akan sa, to me yasa ba za ka yadda da wannan hadisin ba? In kuma wannan littafan kuna ga littafai ne wanda suke rusa musulunci, irin magana a jabar, to mu daina addini da su mana, a ɗebe su gabaki ɗaya a kona su, a daina musulunci da su. Amma hadisan da duk kuke bayani akan su, an rubuta su a littafi sama da shekara 1000. Imam Muslim ya mutu hijira 200 261. Imam Abu Dawud Sijizi ko Asijistani ya mutu 270 wato bakwai. Imam Tirmizi ya mutu 200 shi ma da hamsin da kusan biyar. Abu Abdullahi Nisaburi, Imamul Hakim, ya mutu 405. Ahmad bin Hanbal ya mutu ɗari, wato ya mutu 240 kusan da ɗaya. Ibnu Jarir Tabari 320. Su ne ba su rawaito annan maganganun kafin a san za a haifi kakannin kakanninmu. Da aka kai wannan yaro jahilin Bauchi da ka zo kai zagi, wa'annan manya a'imma su ka zaga, wanda mu kuma wannan a'imman sun fi mana shehunanku, sun fi Tijjani, sun fi uban Tijjani, sun fi kakan Tijjani, sun fi kakan kakan Tijjani. Domin Tijjani ba abin da ya zo wa musulunci sai fitina. Ba littafi ɗaya da ya na koyan alwala Tijjani. Amma wannan malaman duk da kake gani su suka zo mana da addinin da muke yin nan na musulunci. Duk abin da muke a cikin sallah ko a cikin zakka ko a cikin abin a wurin wannan malaman muka ɗauko. Ka ji mutum ya fito daga bawa da jahilci, wai ko a Qur'ani ya zo. Kai ka san ma'anar musulunci? Ka san ma'anar musulunci? Kuma da yawa daga cikin wannan zaka samu suna irin wannan haukan, zaka samu ba su fa da alaka da addini. Wani zaka samu barna da iskancin da yake ya isa ya kai shi wuta. Zaka samu ko dan fim ne, shine rawa da karuwai, zama da karuwai, taba jikin karuwai, iskanci, shaye-shaye, zinace-zinace. 99 su fa su ne waɗannan. Amma ɗan iska fajiri fasiki sai ka ji ana bayani akan addini, shi ma wai ya zo ya tsoma baki. Abin da kake kai in baka tuba ka mutu ba, shi kai shi ya ishe kai ka wutan jahannama. Amma kaga mutum ya zo yana tsoma bakinsa, yana faɗan magana da za ta iya kai shi, wanda manzo Allah yake cewa bawa zai iya faɗan kalma ɗaya da za ta nisar da shi ƙarƙashin wutan jahannama. To fa irin abin da babatun da suke yi kenan. Ka ji mutum ya fito kai ka ce zai yi wa Allah dole. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu gane. Da haka yan bid'a da kuka ɗauki wannan matsalan kuke ta abin nan ɗinta.
همم تهديكم.
Yana ƙoƙarin rufewa kuma ga wani ɗan uwa, bare mu ɗauke shi ya zamo ɗaukan mu na ƙarshe. Barka dai ɗan uwa, da muke tare, ka zamo na ƙarshe.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke tare?
Hassan Bukar daga nan ƙasa Africos.
To barka dai Mala Hassan daga Abrikos.
Ina ma malam fatan alheri.
To masha Allah, ina godiya ɗan uwa.
Ya haƙuri, ya yanayin lokaci, ya kuma jihadi, ya ƙoƙarin da ake yi, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin, amin ya rab.
Malam, lalle ina ji tattaunar da ake a kai. Ni ba wani tsokaci zai abun da zan ce a nan shine kusan gaskiya a ƙasar ku Najeriya.
Na'am.
Hidindimu ba a son gaskiya. Ba a son gaskiya.
Gaskiya ne.
Duk yadda da'awa ta gaskiya ta taso, to kuma kusan ana haɗuwa ne da malaman masu tsare suna da yan bidiyan a haɗu a rusa wannan malaman masu ƙoƙarin tabbatar da aƙida ta gaskiya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi kusan in ka sa ka bibi sha'anin ƙasar irin yadda ta yadda wadda ke yi, sai kaga ta sha bambam da sauran ƙasashe, irin sauran ƙasashe da suke karɓar gaskiya. Sai ka iske al'amari ya gashi kowa ya san gaskiya ne, amma kuma mutane an dage sai an yi faɗa da masu gaskiya.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne sosai ma. Sosai ma.
Wallahi sai ka iske to wai wannan abun me ake nufi, Allah ake nufa da abun ko kuma mutane ake so a gamsar da su akan wani sha'ani ne?
Gaskiya ne sosai ma.
Ana hito na hito da hukuncin Allah da manzon Allah.
Gaskiya ne.
Duk wani abun da za ka kawo ka nuna ƙaunanka ga iyaye na fiye halitta ko ka san ba kai maɗa son iyayensa ba.
Kwarai da gaske.
Son iyayen shi ba kenan.
Kwarai da gaske sosai ma.
Wannan hukunci ne na Allah. Kenan wala hukunci ne na Allah. Manzon Allah ya yi bayani wannan da me na wa dana.
Shine.
Shi kenan magana ta kai.
Shine kawai sosai ma.
To amma wannan mutum ya ha bayani ma Kai sai a nuna ma akan ma wannan bayanin, sai ana ƙoƙarin kafirtar da mutum, a nuna ma kai jinin ka ya halitta, ai ma ka
Haka ne.
Abubuwa sai su ba mutum mamaki, sha'ani wai.
Allah ya rufa asiri. Amin ya rab, jazakumullahu khair.
Allah ya tabbatar da abin da Abubuwa Gaske mutum ne ya tabbatar da abin, wallahi gaskiya ne, amma ba malami kuma wai mai da'awa zuwa ga kira ga Allah da manzon shi na dora wai mutane akan gaskiya ne, amma shi ya kauce.
Amin ya rab, amin ya rab. Sai a hankali. Gaskiya ne, Allah ya sa mu dace.
Malamai na sunna, mutum kaga mun yana da awar sunna, amma kusan ƙoƙarin da shike shi gamsar da al'umma da sauran yan bid'a da suke ko gehe gehe suka a zage shi ko a ce nan yayi kaza ya ba kenan, ba Allah kake ma abu ba, al'umma kake ma kenan ko.
Gaskiya ne, Allah ya saka da alkhairi.
Tunda abu ne wanda ya kamata a ce ɗan malaman suna gaba da an yi ittifaki a kai, ko wani ɗan bid'a to ya saba a kai, yana ganin shi kaza ne, son zuciyar shi da abin ya saba ma hankali.
Ba za a biye masa akan son zuciyar shi ba.
Shari'a ta saba hankali, bai kamata a ce ka bi wani wanda ke tunani da hankali ko wani abu. Mutum shi auna hankali ya ce dan me za a ce kaza ya kasance kaza. To ai ga kai da ka san irin ka'idodi na shari'a, bai kamata a ce kana bin irin wannan son zuciya.
Gaskiya ne.
Allah ya nuna mana gaskiya.
Amin ya rab. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alkhairi.
Saka da alheri.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya tsare ku.
Amin ya rab.
Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan. Ahsanallahu ilayk. Na'am, wannan a takaicen takaitawa iya abin da za mu duba kenan. Da haka dai wato kamar yadda na faɗa, matsala ce wanda ba matsala bace da za a tanta ta zama to zancen yau da gobe, amma in karatu ya zo kai za a yi. Kuma ko yan bid'a da kuke cewa mu muka faɗa, kamar yadda na faɗa, Allah ya tsine mai ƙarya da mu da ku. Duk wanda in har mu muka faɗi wannan magana ba a littafi muka karanta ta ba, to ya Allah da mu da ku, wato ya tozarta mai ƙarya, ya tozarta shi, ya ɗaiɗaita shi, ya walakanta shi a nan gidan duniya kafin can zuwa can lahira. A nan za mu tsaya insha Allah. Akwai yan da dama waɗanda suke ta tambaya na, ko jiya kusan mutum biyu sun mun magana akan karatuka da muke na ɗaliban ilimi, wato karatun ta'iyya da kuma na aqida da na sira. Duk da mun kare karatun sira, mun gama wannan, muka ce za mu sa mastalahul hadith, za mu ɗauko Nukhbatul Fikr, ko kuma wato wannan mu fara da wato nan ƙasa, mu faro daga ƙasa ƙasa, wato wannan manzuma, subhanallah, Baiquniya. To suna ta mun yaushe za a dawo karatu, wanda muna da groups wanda ake hadda. Wallahi kamar yadda na faɗa, abubuwa sun mun yawa ne ƙwarai da gaske. Ina ta shirye-shiryen fara rubutu, so gabaki ɗaya abubuwa sun mun, wato sun mun yawa, ko san gyare-gyare da abubuwan da na kan rubuta a dawo mun da shi a ce in gyara kaza, su ne gabaki ɗaya suka ɗauke lokaci na. Kuma akwai daura da wato na yi kusan ta wata 6, duk da alhamdulillah ita wato na zo ƙarshen ta yanzu, to shi yasa ya zamanto na zamo busy sosai. Amma insha Allahu a cikin kwanakin nan zan yi tafiya, ina dawowa insha Allah za mu yi ƙoƙari mu dawo karatun nan insha Allah. Ayi haƙuri, abin da muka yi daidai Allah ba mu ladan shi, abin da mu kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wallahu a'lam.